من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. Satin da ya wuce mun kwana ƙarshen ƙarshen aya ta 159. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Allah ya ce waɗanda suka farraka addininsu, suka karkasa addininsu, suka fasa addininsu, Allah ce baka tare da su ta kowace fuska. Yana daga cikin mafi munin cin amanan addini shine raba kan mutane a cikin addini. Yana daga cikin abin da Allah ya yi togaciya ma annabawa da manzanni an aqimu dina wala tatafarraqu fihi. Fasa al'umma, raba kan al'umma a cikin addini babban laifi ne a wajen Allah. Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi. Sannan ya saba ma yadda da yawa cikin mutane suke kallon raba kan mutane a cikin addini shine dawo da mutane kan gaskiya ko kan tauhidi. Ana haɗuwa ne akan gaskiya, ana haɗuwa ne akan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah alaihi salatu wassalam. Duk wanda ya balle daga wannan tsarin to ya raba kan mutane. Wanda ya nemi a dawo kan wannan turban, wannan asalin, to shi yake haɗa kan mutane. Jama'a mun fahimta? Ba jama'a suna haɗe waje ɗaya a yi wata fatawa ko a yi wani kira wadda ya saba ma abin da mutanen suke kai, wannan ba shi ake cewa raba kan mutane ba. Har sai in mutanen suna kan Alkur'ani da sunna ne, suna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to fitar da wani abu da zai tada mutane akan wannan ko ya juyar da su gabarin wannan shine raba kan mutane a addini. Jama'a muna fahimta? Amma idan aka samu mutane akan wata tafiya ba ta tauhidi ba, ba tafiya akan sunna ba, kiransu zuwa ga tauhidi ko sunna ba a cewa raba kan mutane. Jama'a mun fahimta? Asali shine yarda ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kaɗaita Allah da bauta cikin hakkokinsa. Daga lokacin da wani ya zo da wata aƙida ko wata tafiya da take karɓan wani hakki na Allah a ba ma wani Allah, to wannan shi ya zo da raba kan al'umma. Domin asalin addinin an gina shi ne akan a kaɗaita Allah da bauta, a bauta ma Allah shi kaɗai ba abokin tarayya. Jama'a mun fahimta? Wadda ya juyar da wani abu na bautan Allah zuwa ga wani Allah, to wannan ya raba kan al'umma. Jama'a mun fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake kaɗaitawa da biyayya, shine ake bin sa ido rufe. Jama'a mun fahimta? Wadda ya juyar da irin wannan biyayyar ma wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya zo da abin da zai raba kan al'umma. Jama'a mun fahimta? To idan an ce a dawo a bi manzon Allah, wannan ba raba kan al'umma ba ne. In an ce a kadaita Allah da bauta, wannan ba raba kan al'umma ba ne. Jama'a mun fahimta? Kamar ƙasa ce, ƙasar tana da dokokinta, tana da tutanta, tana da komai da yake ɓance ta. Wani ɓangare a cikin ƙasan sai suka fidda sabuwar tutarsu da duk tsare-tsarensu. To cewa ai ƙasarsu ɗaya ba zai sa a bar wannan da suka ɓallan a matsayin 'yan ƙasa ɗaya ba, har sai sun ajiye tutansu sun ɗauki tutar ƙasan. Jama'a mun fahimta? Wannan babi ne na misali. To Allah ake kaɗaitawa da bauta shi kaɗai. Duk wanda ya riki wani abin bauta koma bayan Allah, to shine ya balle.
Shine ya zo da raba kan ƙasa, shine ya zo da raba kan al'umma. Jama'a, mun fahimta? To duk lokacin da aka ce a haɗu, to ana haɗuwa ne akan gaskiya, ana haɗuwa ne akan kaɗaita Allah da bauta, ana haɗuwa ne akan bin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce: "Umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah." An umarce ni in yaƙi mutane har sai sun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Wannan shine asali na addini. Jama'a, mun fahimta? To idan mutane suna tafiya akan wannan turban, duk wani abu da zai raba kansu, jefa kanka a cikin fitina ne ka fito da shi. Duk wani abu da zai farraka su, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi Allah wadarai da mai wannan tsari. Amma duk lokacin da al'umma ta bauɗe wa sunna, al'umma ta bauɗe ma tauhidi, to nan dole a dawo da ita kan tauhidi, dole a dawo da ita kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 160. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Man ja'a bil hasanati", duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki, ya aikata aikin alkhairi, falahu ashru amthaliha. Allah ya ce za a bashi ninki 10n abin da ya zo da shi. Eh, falala ta Allah. Duk aiki da bawa ya aikata, idan aikin guda ɗaya ne, to ranar alkiyama za a ninka mishi aikin ninki 10 ne kafin a auna aikin. Banda Allah akwai wadda zai ma bawa haka? Wa man ja'a bis sayyi'ati, Allah ya ce amma wadda ya zo da mummunan aiki, ya zo da sabon Allah, fala yujza illa mithlaha, shi kuma ba za a mai sakayya ba sai guda ɗayansa da ya zo da shi. Shi yasa wuta Allah ya ce la yaslaha illa al ashqa. Allah ya ce ba mai shiga sai matsiyaci na ƙarshe. Idan laifi mutum ya yi guda ɗaya, guda ɗaya da a rubuta. In alkhairi ya aikata guda ɗaya, za a ninka 10 zuwa ninki 700 zuwa malala. Amma a ce kuma har ɗaya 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 ɗayan nan ya zo ya yi galaba akan wannan ninkin ba ninki, Allah ce la yaslaha illa al-ashqa. Allah ce ba mai shiga wuta sai maras rabo iyaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah, inna Allah katabal hasanati was sayyi'at. Hadisul kursi. Allah ya rubuta kyawawan ayyuka kuma ya rubuta munanan ayyuka. Thumma bayyana zalik, sai bayani a kansu daki daki. Yanzu ba gashi mun karanta ba? Allah tushrik bihi shay'a wala taqtulu auladakum min imlaq wala taqrabu al-fawahisha ma zahara minha wama batan wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala taqrabu mal al-yatimi illa billati hiya ahsan. Allah ya ce Allah ya rubuta kyawawan ayyuka, ya rubuta munanan ayyuka, thumma bayyana zalika, kuma kowanne yayi bayani daki daki a kansa. Faman hamma bi hasanatin, duk wanda ya yunkura yayi niyya zai yi aikin alkhairi, falam ya amalha, sai bai aikata aikin alkhairi ba, wani abu sai ya zo ya sha makance shi ko ya fasa yin aikin, kataba Allahu lahu indahu hasanatan kamila. Annabi ya ce Allah zai rubuta mai lada cikakke guda ɗaya. Bai fai aikin ba, banda Allah akwai wanda zai ma haka? Faman hamma bi hasanatin, duk wanda yayi niyya zai yi wani aikin alkhairi, falam ya amalha, sai kuma bai aikata aikin ba, kataba Allahu lahu indahu hasanatan kamila, to Allah zai rubuta mai lada ɗaya cikakken lada. Fa in hamma biha fa amilaha, idan kuma yayi niyyan aikin kuma sai ya je ya aikata, kataba Allahu lahu indahu ashara hasanatin, ashara hasanatin, to Allah zai rubuta mai lada ninki 10 ila sab'i mi'ati dhi'fin, zuwa ninki 700, ila adafin kathira, zuwa ninkin baninki. Idan mutum yayi niyya zai yi aikin alkhairi, sai kuma ya dace ya je yayi aikin alkhairin, to Allah zai rubuta mishi daga 10 zuwa 700 zuwa ninkin baninki. Nan kuma gwargwadon niyyarka, gwargwadon manufarka, gwargwadon ƙarfin himmanka, gwargwadon ninkin ba ninkin da Allah zai ninka. Faman hamma bi hasanat bi sayyi'atin, wadda kuma yayi niyya zai aikata mummunan aiki, falam ya amalha, Shi ma kuma sai ya fasa bai aikata ba. Kataba Allahu lahu indahu hasanatan kamila, za a bashi lada guda cikakke. Laifi fa zai yi, sai ya fasa bai aikata laifin ba, za a bashi lada. Faman hamma bi sayyi'atin fa amilaha, wadda yayi niyya zai aikata mummunan aiki kuma sai ya je ya aikata aikin, kataba Allahu lahu sayyi'atan wahida, to zunubi ɗaya za a rubuta mai, shi ba za a mishi ninkin ba ninki ba. Haka tsarin musulunci yake. Alƙur'ani duk harafi ɗaya lada 10 ne. Man qara harfan min kitabillahi, annabi ya ce duk wanda ya karanta harafi ɗaya a littafin Allah, falahu biko bihi ashar hasanat, kowane harafi yana da lada 10. Annabi ya ce ba kuma ina nufin alif lam mim shine harafin ba, a'a, alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun. Idan mutum ya yi infaki na naira ɗaya, naira ɗaya, mafi ƙarancin ladan da Allah zai ba shi ne lada 700 zuwa ninkin ba ninkin wannan ladan. Ka duba yadda Allah ya buɗe ƙofar rahama wa bayi. Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu a tafarkin Allah, kamathali habbatin, Allah ce kamar ƙwaya ɗaya ne na gero, masara, shinkafa, dawa, aka je aka shuka ta. Ambatat sab'a sanabil, da ta tashi tsirowa sai ta tsiro da zangarniya, reshe, ice guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowace zangarniya akalla sai aka samu ƙwaya 100. Kaga tsaban da za a caske ƙwaya 700 ne mafi karanci. Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah na ninninkawa ga wanda yake so. To haka musulunci yake. Daga inda mutum ya aikata aikin alkhairi, to an dinga ninka mishi, musamman a ce himmarsa da manufarsa manufa ce mai kyau. Ya yi abin da ikilasi don Allah, don ci gaban addini, don taimakon bayin Allah, don ganin kalmar Allah ta ɗaukaka. Shi kuma aikin hajji, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa tabi'u bainal hajji wal umra, ku dinga bibiyan aikin hajji da umra. Idan kun yi aikin hajji kuna da hali, Annabi ya ce ku je ku yi umra. Idan kun yi umra kuna da hali, Annabi ya ce ku je ku yi aikin hajji. Fa innahuma, Annabi ya ce kun ga aikin hajji da umra, yanfiyanil faqra wa dhunub, suna kore talauci da zunubai. Kama yanfil kiru khabathal hadidi wal dhahabi wal fidda, kamar yadda zuga zugi yake tafiyar da dottin ƙarfe da zinare da azurfa. Sai ce walaysa lil hajji al mabrur sawabun illa al janna. Hajji da aka yi bisa tsari na shari'a, amintacce, nagartaccen aikin haji, Annabi ya ce shi bayi da lada sai aljanna. Shi aikin haji, idan kai aikin haji in ya karɓi, shi ba lada za a rubuta ba, aljanna da a rubuta. Shi yasa idan azumi ne ka dinga yi har ƙarshen rayuwarka, in sallah ne ka dinga yi har ƙarshen rayuwarka, in kana da dukiyar zakka ka dinga zakka har ƙarshen rayuwarka, matuƙar dukiyar ta kai nisabi. Amma aikin hajji aka ce in kai ɗaya ya wadatar, duk wadda za ka yi daga baya shi nafila ne, ɗayan ya cika mudu. Allah ya ba da ikon zuwa. To haka Allah ya baza rahamarsa da falalarsa a cikin bayi. Allah ya ce man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki, falahu ashru amsalha, to yana da ninki goman kwatankwacin abin da ya aikata. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya zo da mummunan aiki, fala yujza illa mithlaha, ba za a saka mishi ba sai kwatankwacin abin da ya aikata, shi zunubin ba za a ninninka mishi ba. Wa hum la yuzlamun, Allah ce ba za a zalunci bayi ba. To sai Allah ya ce
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ya ce kulka ce musu innani hadani rabbi, lalle ni Ubangiji na ya shirya da ni ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya, shine musulunci.
Ba wani kaso da za a kasa a baka a rayuwar duniya mafi alkhairi kamar a ce kai musulmi ne. Duk abin da Allah zai baka a duniya, duk abin da Allah zai baka duniya da lahira, a bayan imani da musulunci. Kai ta godiya ma Allah kasantuwarka wadda kai imani. Kai ta godiya wa Allah kasantuwarka musulmi. Kai ta godiya ma Allah kasantuwarka Ahlus sunna. Kul, Allah ya ce ka ce musu, innani hadani rabbi, lallai ni Ubangiji na ya shiryas da ni, ila siratin mustaqimin, zuwa ga hanya madaidaiciya, dinan kiyaman, addini wadda yake tsayayye. Banda musulunci ba wani addini tsayayye. Shi yasa Allah ya ce duk wanda ya mutu yana wani addini ba musulunci ba, yayi asara ranar alkiyama. Wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu.
الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ce duk wanda ya bi wani addini ba musulunci ba, duk wanda ya bi wani addini, yayi wani addini, addinin kuma ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, ba za a karɓi duk aikin da yayi da sunan wannan addinin ba. Fa huwa fil akhirati min al-kasirin, a ranar alkiyama yana daga cikin asararru. Addinin da Allah ya zaba a bauta mishi da shi shine addinin musulunci. Jama'a mun fahimta? Shine addinin musulunci. Addinin da Allah ya yarda a bauta mishi, a addinantu da shi domin rabautuwa ranar alkiyama shine addinin musulunci. Duk addinin da ka bi ba musulunci ba, kai aikin banza. Kul, ka ce musu, innani hadani rabbi, lallai ni Ubangiji na ya shirya da ni, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya, dinan kiyaman, hanya ce miƙaƙƙiya, millata Ibrahima hanifan, hanyar Annabi Ibrahim wadda take kaucewa barna, take tsayuwa akan daidai. Dama in ka ji maganan Annabi Ibrahim, maganan tauhidi ne, eh, kaɗaita Allah da bauta. Yace to ina kan hanyar Annabi Ibrahim, wadda hanya ce da babu shirka a cikinta, ba tarayya ma Allah ta kowace fiska akan wannan hanya. Yace to Allah ya dora ni akan ta. Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan.
كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه
Annabi Ibrahim kai kadai gayya.
لمن الصالحين.
Summa auhaina ilaika.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ya ce inna Ibrahima, lallai Annabi Ibrahim, kana ummatan qanitan lillahi hanifan walam yakun minal mushrikin. Allah ya ce jagora ne, shugaba ne, shi kadai gayya ne. Allah ya ce Annabi Ibrahim umma ne shi kansa. Qanitan lillahi, Annabi Ibrahim tsayayye ne wajen da'a ma Allah, hanifan, yana kauce ma shirka da tsayuwa akan tauhidi, walam yakun minal mushrikin. Annabi Ibrahim bai taba tsayuwa akan shirka ba. Shakiran li an'umi, kuma yana da yawan godiya ga ni'imomin da Allah ya bashi, ni'imomin da Allah ya mishi. Ijtabahu, Allah ya zaɓe shi, wa hadahu, ya shiryar da shi, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Allah ya ce thumma auhayna ilaika, sannan sai muka yi wahayi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anittabi millata Ibrahim hanifan, kai ma ka bi hanyar Annabi Ibrahim wacce take kaucewa barna, take tsayuwa akan tauhidi, wa ma kana minal mushrikin. Mu ma al'ummar Allah ce kul sadaqallahu fattabi'u millata Ibrahim hanifan.
اتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ya ce ku bi hanyar Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim bai zan daga cikin masu shirka wa Allah ba. Wannan shine umarnin da Allah ya ma kowa. Duk hanyar da zaka bi, ka bi hanya ta tauhidi. Wato shi Allah daga lokacin da ka mai tarayya a cikin bauta, to ta ɓaci, ta ɓaci. Kuma inda za ka gane mugun aikin da ke cikin shirka da Allah shine ya ce ba zai yafe ba. Ka yi ma Allah laifi, Allah ya ce ba zai yafe ba. Wato ka gane ka shiga hurumin da ba naka ba. Duk laifin da mutum ya je da shi gaban Allah, a gaban Allah, Allah zai iya yafe mishi, ya ce wuce ka tafi. Amma ce duk wanda ya mutu yana shirka, Allah ce ba zan yafe ba. Ko wani ne da ka sani mai karamci aka mai laifi ya ce ba zai yafe ba, ka san an taɓa shi. Balle ubangijin rahama.
Kar ka yadda da duk waɗannan ababa. Komi, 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 komi za ka yi wasa wasa, banda shiga hakkin Allah, banda shiga hakkin. Ba abin da zai amfane ka duniya da lahira in ka shiga cikin hakkin Allah baka tuba ba. Kowa ai da hakkokinsa. A gidanka kana da hakkoki da yake kan matarka, ‘ya'yanka akwai hakkokinka a kansu, ita ma akwai hakkokinta a kanta. Kowa da hakkokinsa. Allah ne za a ce shi bai da hakkokinsa? Akwai dokar da in ka taka a cikin ƙasa sai a ce ka ci amanan ƙasa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To shi Allah ne bayi da dokokin da waɗannan dokoki hakkokinsa ne? Dole akwai. In dai kai kana da hakkokinka, kai na ɗan ƙasa kana da hakkoki, don me yasa Ubangiji bai zai samu hakkokinsa ba? Don me yasa kuma za a ce to hakkokinsa duk abin da ka ga dama ka yi a ciki? Duk abin da za ka yi, ka kiyaye shiga hakkin Allah. Haqqul ibadi ala Allah an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Shi kadai ake kadaitawa da bauta. Allah kadai ake rantsuwa da shi. Ba a rantsuwa da manzan Allah. Ba da maka ce na rantse da manzan Allah. Me yasa? Kawai ba hakkin manzan Allah ba ne. Ba manzan Allah bai kai ba ne, ba bai isa ba ne ba. Akwai hakkin da hakkinka ne, ba hakkin baban matarka ba ne. To ba babantan bai isu ba ne? Jama'a mun fahimta? Babantan bai isa ba ne? Kawai ba hakkinsa ba ne. Idan za ta tafi gidansu ta gaida mahaifinta, hakkinka ne ta nemi izininka. Idan ta je gidansu ta wuni, za ta dawo gidanka, hakkinta ne ta nemi izinin babanta? To yanzu babantan bai isu ba ne? Ya isu, amma ba hakkinsa ba ne. Haka ne, yana nan ko bayi nan, za ta sa hijabinta ta tafi gidan mijinta. Jama'a mun fahimta? Ba in an yi magana ba ana rena wani ba ne, kowaye ko mai karantas da kai ne, bai kamata ka rena shi ba. To amma yana da hakki. Makwabcinka na da hakki a kanka, mahaifiyarka tana da hakki a kanka, ƴaƴanka suna da hakki a kanka, ƴan uwanka suna da hakki a kanka, malamanka suna da hakki a kanka. Annabi ya ce fa'ati kulli dhi haqqin haqqa. Annabi ya ce kowane mai hakki ka bashi hakkinsa. Man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Annabi ya ce duk wanda zai rantse, ya rantse da Allah ko yayi shiru. Ba a rantsewa da kowa in ba Allah ba. Saboda mai hakkin Allah ne, hakkin Allah ne. Jama'a muna fahimta? To kar ka yadda ka juyar da wani hakki na Allah zuwa ga wani Allah. Dukkan wani wadda ba Allah ba bawan Allah ne. Duk wani wadda ba Allah ba bawan Allah ne. To bawa kuma bayi bauta ma bawa, bawa yana bauta ma Allah ne. Mala'iku bayin Allah ne. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada subhana, sai ce bal ibadun mukramun. Allah ce mala'ikun nan bayin Allah ne masu daraja. To tunda bayi ne, wani bawa zai bauta musu? Bayi ne na Allah. Annabi ya ce la tatruni kama atratin nasara ibn Maryam. Kar ku daga darajata, ku kambama ni, kar ku wuce gona da iri wajen yaba ni kamar yadda nasara suka ma Annabi Isa ɗan na Maryama. Shi Annabi Isa ba manzan Allah ba ne? Ba ulul azmi min rusuli ba ne? Amma da aka wuce gona da iri, sai Allah ya ce an yi ba daidai ba. La tatruni. Annabi ya ce to ni ma kar ku wuce gona da iri wajen daga darajata kama atratin nasara ibn Maryam, kamar yadda nasara suka ma ɗan na Maryama, Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Innama ana abdun, ya ce ni bawa ne. Faqulu abdullahi wa rasuluhu, ku ce bawan Allah, manzon Allah. To tunda manzon Allah bawan Allah ne, ana bauta mishi? Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ce zurriyata man hamalna ma Nuhin, sai ce innahu kana abdan shakura. Annabi Nuhu bawan Allah ne, ana bauta mishi? Wadhkur ibadana Ibrahima wa Isaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar. Annabi Ibrahim bawan Allah ne, ana bauta mishi? Ba a bauta mishi. Idan mala'iku da annabawa da manzanni ba su cancanta a bauta musu ba, akwai wani shehi ko wali da yake da hurumin a bauta mishi? Bai da hurumi, bai da hurumi. Bauta hurumi ne na Allah shi kadai, hurumi ne na Allah shi kadai. To daga lokacin da shirka ya shiga cikin bautarka, malam, komi kuma ya lalace maka, komi ya lalace maka. Ka kadaita Allah da bauta. Duk abin da ka san tsantsan hakki ne na Allah, ka kadaita Allah da shi, ka bashi hakkinsa. Allah ya ce qul innani hadani rabbi, kace Ubangiji na ya shiryas da ni ila siratin mustaqimin, zuwa ga hanya madaidaiciya, dinan qiyaman, addini ne tsayayye da aka shiryas da ni a kansa, millata Ibrahim hanifan, hanyar Annabi Ibrahim wacce take kauce ma shirka, take tsaye akan tauhidi. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin masu shirka da Allah ba. Jama'a muna ji ko? To sai Allah ya ce
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Sannan Allah ya ce kul, kuma ka ce musu, inna salati, sallata, wa nusuki, da yankana, domin na daga cikin abin da mushrikai suka doge a kansa shine yanka wa gumakansu, yanka ma waɗansu abubuwa kuma bayan Allah. To ka gaya musu, sallar da nake yi, wa nusuki, yankana, ina yi ne bisa shari'ar Allah, bisa abin da Allah ya shar'anta mini. Ina yankawa ne da sunan Allah. Wa mahayaya, rayuwata duka, wa mamati, mutuwata, lillahi rabbil alamin, na ga Allah ubangijin talikai. Akwai abin da aka rage wa dan adam? Ba taku ɗaya a rayuwarka da za a ce wai wannan takun wai sai ka ajiye musulunci a gefe kafin ka yi shi. Yanzu yana daga cikin abin da ake ta farfaganda wa musulmai da shi. In siyasa ne a ce to babu addini, a'a me, duk irin waɗannan abubuwan. Jama'a mun fahimta? Siyasa babu addini, dama me ta kulla maka? Da me ta kulla maka da har sai ka ajiye addini akan ta? Me ta kulla maka da sai ka ajiye addini akan ta? Ba wani abu, ba wani abu a rayuwar musulmi da za a ce ya ajiye addini tukunna yayi abun ya dawo ya ɗauki addini, babu wannan abu. Duk wanda ya gaya maka yana so ya yaudare ka ne. Idan ka ajiye addinin ka shiga sai aka ritsa da kai a can, ta ɓaci ko bata ɓaci ba? Ta ɓaci. Ta ɓaci. Ina taɓa baku wani labari, mu ma haka aka bamu shi kamar almara haka. Amma akwai darasi a cikinsa. Wai wani bawan Allah ne ya tashi zai yi tafiya da matarsa da 'ya'yansa. Ya ɗauki motarsa yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, sai ya gamu da naira a hanya. Naira sai ta sa mishi hannu, ta ce mishi, "Malam, a rage mun hanya, ina so in je waje kaza ne." Ya ce, "No, naira, shigo, shigo, shigo." Sai ya ce wa matarsa, "To ke ki koma baya wajen yara, bari mu zauna kusa da naira." Sai aka ɗauki naira, ana tafiya da naira sai ga dala. Dala ma sai ta sa hannu ta ce, "Malam, a rage mun hanya." Sai ce, "Shigo, dala." Sai ya ce ma naira, "To ke ki tashi ki je ki samu matata a baya, ko kuma yara ku yi haƙuri ku koma boot kafin mu isa." Dala sai ta zauna. Ana cikin tafiya sai ga euro, ita ma sai ta sa hannu, sai ya ce, "Zo, euro." Sai ce, "Dala, koma gun naira, ke mata ta." Ce, "Koma boot, mun kusa isa." Suna tafiya sai ga addini. Addini ya sa hannu, ce, "Allah sarki addini, kai haƙuri." Ya ce, "Kaga mota ta cika, kaga ‘ya'yana ma a boot, addini kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri." Addini ya ce, "Ba komai, Allah ya kiyaye." Ana wuce addini sai ga mutuwa. To ita mutuwa an yi sa ba ta haƙuri? Mutuwa sai ta sa hannu, ta ce, "To za mu tafi da ku." Sai ya ce wa mutuwa, "Ki haƙuri, bari in je in ɗauko addini." Mutuwa za ta bashi wannan daman? To kar ka yadda ka yi wannan kamun gafiyan ɓedon, wai ka riƙe wani abu ka sake addini, wauta ne. A je a yi ta yi, kar ka yadda. Ba wani abu a duniya da Allah ya shar'anta maka wai wannan abun sai ka ajiye addini kafin ka yi shi, lalacewa ce kawai. Kana jin sahabbai da kake jin labarin su da sauransu nan, duk abin da ake nema a rayuwa su ba su nema ba ne? Sun nema. Annabawa da manzanni, Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa ma arsalna qablaka minal mursalin.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
Allah ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalin, ban taba aika wani manzo kafin ka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga cikin manzanni na ba. Allah ce ban taba tura wani manzo ko annabi ba illa innakum la ya'kuluna at'am, face duk manzanni na suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, kuma suna tafiya kasuwa neman kuɗi. Jama'a kun ji ayin Qur'ani? Wa ma arsalna qablaka minal mursalin, Allah ya ce ba mu taba aika wani manzo daga cikin manzanninmu ba illa innahum la ya'kuluna ta'ama, face duk manzannin suna cin abinci, ba mai rayuwa irin na mala'ika a cikin su. Allah ya ce wa yamshuna fil aswaq, kuma suna tafiya kasuwa neman kuɗi. Shi yasa zaka ustaz ya kashe zuciyarsa. Ba inda zaka koyi wannan karatun a musulunci. Ba za ka nemi kuɗi ba, kana jira wani ya zo ya taimake ka, haka da ka rayu. Ko title da kaga ake ma waɗansu, ina ka fito wa'azi, ina zaka je wa'azi, kuskure ne. Ina ka fito wa'azi, ina zaka je kuma neman abinci. Wannan shine sunna ta zo da shi. Dole ka tashi ka nemi naka.
Dole ka tashi ka nemi naka. Allah ya ce duk manzannin da muka aiko, ai dai kun ji ayan, wa ma arsalna qablaka minal mursalin. Allah ya ce ba mu aiko wani daga cikin manzanni kafin ka ba, kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama, face dukkan manzannin suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, kuma suna tafiya kasuwa neman kuɗi. To da suka je kasuwan, sai da suka ajiye addini kafin suka yi kasuwa? Yana daga cikin abin da mushrikai suka dinga sukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qalu mali hadha rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq.
يأكل الطعام ويمشي في الأسواق.
Wa qalu, suka ce, mali hadha rasul, me ke ga wannan manzo? Ma'ana wai wannan wani irin manzo ne, wani irin annabi ne? Ya'kulu at-ta'am, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, kuma yana tafiya kasuwa neman kuɗi. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke. Idan annabi zai tafi kasuwa neman nashi, kai a ina ka samu ustazancin da zaka zauna? Haka ne. Kuma dole ne, dole ne almajirai sai sun fahimci ta inda karatun musulunci ya zo, kuma sun yi tafiya a kansa kafin a fita. Haka ne. Mun san shekarun da ko mota aka ga malami na tuka, mamaki ake, la malam ya iya mota. Haka ne, saboda a kwakwalen mutane su ba su ma kawo maganar mota mana alaka da malami. Aka zo aka wuce wajen, idan an ganka da mota ce, wa ya saya mishi? Wai wa ya saya mishi? Wa ya bashi? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Da yawa in sun ga malami da wadata, haushi suke ji. Su so suke su gan shi a tagayyare, a tagayyare. In an mishi aihuwa, a dan hado 7,000, 10,000, ce malam ga wannan a dan yi abu kaza. Haka ne ko ba haka ba? Da yawan su haka suke. Wato ka tashi ka nemi naka. Haka addini ya zo da shi. Ka ji dai ga aya a Qur'ani, Annabi Muhammad alaihi wasallam yana tafiya kasuwa ya nemi nashi. Gashi nan a cikin Suratul Nur, sahabban Annabi, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi.
ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب
Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Allah ce fatauci da kasuwanci bai ɗauke hankalinsu daga addinin Allah, daga ambaton Allah. Baya ɗauke hankalinsu daga tsayi da sallah. Ashe suna harkan kasuwancinsu. Ba wani abu a duniya da za a ce ma wai ka ajiye addini kafin ka yi shi. Wallahi za a yaudare ka ne. Ba kuma baka san inda mutuwa za ta ritsa da kai ba. Kuma ka rasa abin da ake cewa sai ka ajiye addinin, wani daɗi yake da shi? Kar ka yadda ka yi ɗaukan fasinjan bedu. Eh, haka ne. Ka je ka ɗauko rigimar da za ta hana ka kwanciyar kabari, kuma baka ɗauki abin da zai taimake ka wajen warware matsalar ba. Allah ya ce ka gaya musu, sallata, yankana, rayuwata gaba ɗaya da mutuwata duka na ga Allah Ubangijin talikai. La sharika lah, babu abin bauta da gaskiya sai shi. Haka ne ko? Wa bidhalika umirtu, da wannan aka umurce ni. Ina mun ji? To wannan shine umarnin Allah. Wannan shine umarnin Allah. Wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon musulmi a cikin wannan al'umma. Ni na fara miƙa wuya wa Allah subhanahu wa ta'ala. To abin da kuma aka umurce ku da shi, ku miƙa wuya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, muna fahimta? Sai Allah ya ce,
قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف في الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم.
Sake ayan.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم.
Allahu akbar.
إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Allah ya ce, Qul a gairar lahi abgi rabban, yanzu wani Allah zan riƙa in nema a matsayin Ubangiji na? Allah ce ka gaya musu, wani Allah shi za ka riƙa a matsayin Ubangijinka? Wani Allah za ka riƙa kana bauta mishi? Qul a gairar lahi abgi rabban, shin wani Allah, ka ji gairar lahi ko? To in an ce gairar lahi nan, kowa ya shiga. Mala'ika bai isa ya zama Ubangijinka ba, annabi bai isa ya zama Ubangijinka ba, manzo bai isa ya zama Ubangijinka ba, balle wani. Wani Allah, malam, shi fa Allah nan shi ɗaya ne, shi kaɗai ya ƙera ka, bai yi shawara da mahaifiyarka ko mahaifinka ba.
Bai shawara da kowa ba. Yadda ka ganka da idanunka da hancinka da harshenka da kunnenka, haka mahaifiyarka ta ganka da su, haka ta ganka da su. Ba sai bayan ta haife ka tukunna aka liƙa maka kunne a cikin gidanku ba. Wanda ya yi wannan tsarin yana da iko akan gudanar da rayuwarka ko bai da shi? Yana da shi. Shi kaɗai ne. Daga ran da ka shigar da wani abu cikin hakkokinsa, wallahi ka taɓe. Yadda kaga Allah ya ƙero ka komi cip cip ɗin nan, wallahi ba wani wadda ya isa don bai sa hannu a rayuwarka ba a ce ba za ta yi ba. Wallahi babu, babu shi. Yawan makiya bayi sa ka bayi hana ka ka yunkura. Yawan masoya bayi sa ka zama wani abu. Yawan makiya ba su isa su dan kwafar da kai ba, yawan masoya ba su isa su daga ka ba. Shine almu'izzu, shine almuzillu. Daga ran da ka yadda da wannan, za ka samu hutu a zuciyarka. Yana daga cikin sunaye ne na Allah, almu'izzu, almuzil. Allah shi kadai yake banta da daga darajar wanda yake so, shi kadai yake banta da kaskantar da wanda yake so. Bata lokacinka ne wai kaga kana ta bin diddigin wani, wai sai kaga handcuff a hannunsa. Bata lokacinka ne, bata lokacinka ne. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. In ba Allah ne walakanta mutum ba, wallahi haka zai yi taucewa da motoci a gabanka, babu yadda ka iya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, ba yadda ka iya. Wannan shiri jama'a na Allah ne shi kadai. Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha. Wallahi har abada yadda ka yadda rai a hannun Allah yake, haka ɗaukaka a hannun Allah take, haka kuma kashi a hannun Allah take. Kar ka yadda wani don bayi da shi, rashin sa ya zama sanadiyar kana walakanta shi. Kar ka yadda. Shi ma bayi da iko akan haka. Duk yadda uba yake so, bai isa ya mai da ɗansa yadda in ɗan ya fito za a juya ana kallonsa ba. Ko akwai wannan dabara? Sannan ɗanka da ka haifa, wallahi baka isa ka durƙusar da shi ka ce wai sai ya kaskanta ba, wallahi ba za ka iya ba. Ka bi duk garin nan inda ka san dura, ka je, ka je nan ka zage shi, ka tsuguna can ka zage shi, ka je can ka faɗi mummunan magana akan shi, wallahi Allah in bai ga dama ba sai ya isa duk inda yake so ya isa. Duk kuma yadda kake son ɗan, duk kuma ƙarfinka da wadatarka, wallahi baka isa ka ɗaga shi ya zama wani ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Abun hannun Allah yake. Daga ran da ka fahimci Allah a haka, wallahi ba mai buɗe ma ido. Shi ma wadda yake so ya walakanta kan, wallahi shi ma bai san dabaran da yayi ya zama haka ba, domin wataƙila ba haka babansa yake ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ka je ka kalle da tsarin kasuwa yake. Shago ne, ga wannan, ga wannan, da ka ga jama'a a nan a cike a bakin shagon. Wannan na jira sai an sallami wannan a bashi. Ga ɗaya shagon a nan, irin abin da ake sayarwa a nan shine a nan, amma nan babu kowa, nan kuma an yi layi. Da ƙugiya aka kamo su? Haka ne, haka ne. Shine albasitu, shine alqabidu, shine mai shimfiɗawa, shine mai kamewa. Wai wani ka buɗe shago kana abun nan, wani ya zo gefen ka ya buɗe, duk su zo su yi ta buɗewa. Idan shaguna a inda kake sun kai 1000, wallahi ba wanda ya isa ya hana sai kayanka. Idan kuma shagonka a kasuwanku shi yake kallon titi, wannan kuma karka ɗauka zaka fi kowa ciniki. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Yanzu a cikin kasuwa idan ka shiga, akwai shagon da saboda kwana kwana da zaka yi kafin ka isa wani shagon, in an ce ka koma ma ba za ka iya koma kai tsaye ba. Shi bai cin abinci? Bai da customers? Yana da shi. In Allah bai rufe shi ba, ko da ya sai rufe shi ne? In Allah bai rufe shi ba, ba wanda ya isa ya rufe shi. In Allah kuma ya rufe shi, wallahi sai ya gudu ya bar kasuwa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. Duk abin Allah ke gudanar da shi. Ka yarda da wannan, ka yarda ubangijinka shi ya tsara ma rayuwa. Yaya zaka shaƙi iska, shi ya tsara. Yaya zaka fidda iskar, shi ya shaka. Yaya rayuwar za ta gudana, shi ya tsara, a hannunsa yake. Miƙa mishi mallakar kayansa a hannunsa, ka nemi taimakonsa. Duk abin da ka gani na alkhairi, ka yi riko da sababi domin riska. In ya ga dama ya baka, in bai ga dama ba ya hana. Duka akwai hikima a ciki. Jama'a mun fahimta? Amma kar ka yadda ka allantar da wani Allah kuma bayan Allah. Kar ka yadda ka allantar da wani Allah ta hanyar bashi hakokin Allah. Allah ya ce, "Qul a ghayra Allahi abgi rabban wa huwa rabbu kulli shay'in." Bayan Allah shine ubangijin komai da kowa. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha. Allah ya ce kowace rai ba za ta aikata wani aiki ba sai wa kanta. Allahu akbar. Suna daga cikin gaɓoɓi ayoyi da suka zo a Ƙur'ani masu ban tsoro.
Duk abin da kaga kake a duniya, wallahi wa kanka kake yi wa. Duk abin da kake yi, wa kanka kake yi wa. Wannan abu da muke yi, aramma na yin nashi, ina yin nawa. Wa kansa yake yi, wa kaina nake yi. Kai ma naka wa kanka kake yi wa. Wala taksibu kullu nafsin, ba wata rai da za ta aikata wani abu illa alaiha, face wa kanta. Duk abin da kaga kake yi ɗin nan, ka ɓuya ka yi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan, duka wannan abun yana cikin takardanka. Ba za a kira ƙannenka a raba muku ba, ba za a kira mahaifinku a raba muku ba. Duk abin da muke yi, wa kanmu muke yi wa. Duk abin da muke yi, wa kanmu muke yi wa. In ka ga dama ka ci gaba da aikin alkhairi, in ka ga dama ka ci gaba da aikin banza. Kul kullun ya'malu ala shakilati. Amma dai ka sani kowa makansa yake yi. In ka ɗauki Alƙur'ani ka karanta, ka karanta makanka. In ka ƙi karantawa, ka ƙi karantawa makanka. Duk abin da za ka yi, wa kanka da ka yi wa. Saboda ka yi ƙoƙari ka yi faɗa wa kanka, ka yi ƙoƙari ka yi faɗa wa kanka, ka yi ƙoƙari ka yi nasiha wa kanka, ka yi wa'azin ta natsu wa kanka. Duk abin da ka yi, wa kanka ne. Wala taziru waziratun wizra ukura. Allah ya ce wata rai ba ta ɗaukar laifuffukan wata. Wala taziru waziratun wizra ukura. Wata rai da ta ɗauki laifinta, haka ne ko? Ba za ta iya ɗaukar na wata ba. Ma'ana wani ba zai iya ɗauka maka laifuffukan ka ba ranar alkiyama. Kowa shi zai ɗauki nashi, kowa shi zai ɗauki nashi. Irin waɗannan bayanai da Allah ya sun zo da yawa a cikin Alkur'ani. Kaji man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum. Duk abin da kai makanka kaiwa. Duk abin da kai makanka kaiwa. A can ina jin Suratu Fatir ma ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra.
ولا تزر وازرة وزر أخرى، وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى.
Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi.
يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Wata rai da ta ɗauki laifuffukanta, Allah ce ba za ta iya ɗaukar laifin wani ba, ma'ana kowa zai ɗauki nashi. Wa in tada'u muthqalatun ila himliha, inda wata rai da ta nauyaya da laifuffukanta aka ɗora mata zunubanta ranar alkiyama, za ta yi roƙo, ta yi kira ila himliha, a zo a taimake ta, a taya ta ɗaukar laifuffukanta, la yuhmal minhu shay'un, ba za a ɗauka mata komai a laifuffukan ba, walau kana za qurba, ko da ƴan uwa ne na jini. Ba wadda zai ɗauki laifuffukansa ya kira ƙaninsa ya ce ya taimake shi, Allah ya ce ya taimake shi. Walau kana za qurba, ko ɗan uwa ne na jini makusanci, Allah ya ce ba zai taimake ka ba. Innama tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamus sala. Allah ya ce iyaka kana gargaɗin waɗanda suke tsoron Allah ne a zuci tsakaninsu da Allah, waɗanda suke tsaye da sallah. Domin Alqur'ani wa'azi ne ga mai tsoron Allah. Hudan lil muttaqin, magana ne da yake wa'azi ne ga masu tsoron Allah. Allah sai ce wa man yatazakka, wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsi. Wanda ya tsarkaka, kaga yana gyaruwa, yana kyautata al'amuransa, fa innama yatazakka li nafsi. Allah ya ce yana gyaruwa ne makansa. Duk wanda kaga ya zama mutumin kirki, Allah ya ce ya zama na ƙwarai ne makansa. Ya zama na ƙwarai ne makansa. Wanda ya lalace, ya lalace ne makansa. Allah ya samu dace. Allah ya ce summa ila rabbikum marji'ukum, sannan zuwa ga Ubangijinku makomarku take, fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi taktalifun, ya baku labari na abin da kuka kasance kuna saɓani akai. Duka za mu koma, duk abin da muka saba akai Ubangiji zai mana bayani akan sa. Wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi, Allah shine ya sanya ku mamaya a bayan ƙasa. Wannan shine tsari da Allah ya tsara duniya ta gudana akai. Waɗannan su tafi, waɗannan su zo, waɗannan su tafi, waɗannan su zo. Wannan shine tsari. Inda za ka je ƙauyenku, gonakin da ka sani shekara 70, 50 baya, duk waɗannan gonakin da aka samu yanzu na waɗansu ne, ba na waɗancan ba. Ka je ka bi gidajen anguwanku, masu gidajen shekaru 40, 50 baya, yanzu duba gidajensu ba ne, gidajen wasu ne. To wannan shine tsari da Allah ya tsara duniya ta tafi akai, tsari na mayewa. Waɗannan su zo su tafi, waɗannan su zo su tafi, waɗannan su zo, waɗannan su zo, waɗannan su gushe. To kaga wadda ya san akan wannan policy rayuwar duniya take, ya tsaya yayi wasa da dama da yake da ita? Ba zai tsaya ba. Ba zai yi wasa da damarsa ba. Zai yi wasa da damarsa ba.
Allah ya ce wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi. Allah shine ya sanya ku mamayan ƙasa, mamaya a bayan ƙasa, waɗannan su zo, waɗannan su tafi. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin, sannan ya daga darajar sashi akan sashi. Wa rafa'a ba'dakum, ya daga sashin ku, fawqa ba'din, akan sashi, darajatin, wajen darajojin su. Kun ji daga darajar Allah nake yi? Rafi'ud darajat. Wannan malami ne, wannan ma malami ne, wannan ma malami ne, amma wannan malamin in ya je gaban wannan malamin almajiri. Wannan mai kuɗi ne, wannan ma mai kuɗi ne, wannan ma mai kuɗi ne, amma wannan mai kuɗin in ya je gaban wannan mai kuɗin almajiri ne. Haka ne ko ba haka? Allah shi ne ya ɗaga darajar sashi akan sashi, ba wanda ya isa ya ɗaga darajar wani koma bayan Allah. Liyabluwakum fima atakum, domin ya jarabce ku, ya muku jarrabawa akan abin da ya baku. Ya baka dama, ya baka matsayi, ya daga darajarka, to jarrabawa ce. Idan mai dukiya ne, ya ga yaya zaka mu'amalanci wanda ba su da shi. Idan mai ilimi ne, ya ga yaya zaka mu'amalanci waɗanda suke ƙasa da kai. Idan mai mulki ne, ya ga yaya zai mu'amalanci talakawansa. Allah ya ce ya daga darajar sashi akan sashi domin ya jarraba bayi akan abin da ya basu. Shi ma talakan da ya zama talaka jarrabawa ce. Allah ya ga yaya zai yi mu'amala da yanayin da ya samu kansa. Duka rayuwar da muke ciki jarrabawa ce. Dama da Allah ya baka ta kowace fiska, ka yi amfani da damar, gobe ko jibi za ta shuɗe. Gobe ko jibi za ta shuɗe. Wadda ya zo shi ma za ta zo ta shuɗe. Ba ku ji yadda Annabi Hud ya zo yake gaya mutanensa ba? Wathkuru iz ja'alakum, ba ka karanta baran ma. Wathkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuhin. Annabi Hud yana wa'azi, yace mutanensa, ku tuna Allah ya kawo ku duniya ne bayan fa mutanen Annabi Nuhu sun wuce. Yace ku ji tsoron Allah. Ba a jima ba sai ga Annabi Salihu yana gaya wa mutanensa, wadhkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di Adin. Ku tuna Allah fa ya kawo ku duniya ne bayan Adawa sun wuce. Haka ne ko ba haka? Sun wuce, waɗannan ma sun wuce, waɗannan ma sun wuce, waɗannan ma sun wuce, kai ma da ka zo ka wuce. Mun sha maimaitawa, waɗannan yara da kake ganin su ƙanana ƙanana da ake zuwa da su wajen karatu, wataran sai dai wani ya zo wucewa ta bakin makarantar ya ce da nan muke zuwa karatu da babana. An wuce wajen, an wuce wajen, an wuce wajen. To jarrabawa ce. Kullum ina maimaita mana, kar Allah ya maka wata dama, wata daraja a rayuwa, wannan darajar ta zama hanyar walakanta wadda ba shi da wannan darajar. Ya shafi kowane ɓangare na rayuwa. Allah ya samu dace. Allah ya ce liyabluwakum, domin Allah ya jarabce ku, fima atakum, kan abin da ya baku. Inna rabbaka sari'ul iqab, ubangijinka mai gaugawan uquba ne, mai gaugawan azaba ne. Wa innahu lagafurur rahim, kuma ubangiji mai gafara ne, mai jin kai. At-targhib wa tarhib, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Ya duk lokacin da aka ce kaza kuma sai a ce ma kaza, saboda mumini yana rayuwa ne, yana bin Allah ne, yana bauta ma Allah ne da waɗannan fuka-fukai guda biyu. Yana bauta ma Allah yana mai fatar rahamar Allah, yana kuma mai tsoron azabar Allah. Inna rabbaka, lalle ubangijinka, sari'ul iqab, mai gaugawan uquba ne, wa innahu lagafurur rahim, kuma Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. To jama'a, wannan shine ƙarshen Suratul An'am. Ina jin mun yi darasi 54 ko? To Allah ya karɓa mana abubuwan da muka karanta a ciki daidai, Allah ya bamu lada. Wadda muka yi kure, ni ban gane kuren ba, ko ba ku gane ba, Allah ya fi mana, ya ba mu ikon karanta daidai nan gaba in samu karanta. Insha Allah sati mai zuwa za mu shiga Suratul A'raf. Allah ya mana muwafaka, Allah ya tabbatar da digadiganmu, Allah ya haska zukatanmu, Allah ya tabbatar da mu akan shari'a, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya amintar da mu, Allah ya shirye shugabanninmu, ya daidaita al'amuransu, Allah ya musu jagoranci cikin alkhairi, Allah ya daidaita al'amarin mu baki ɗaya. Allah kuma ya tabbatar da alkhairansa ga ƙasar Palestine. Waɗannan bayin Allah da ake gana musu azaba, ake cutar da su bisa zalunci, Allah ya fitar musu da haƙƙinsu, Allah ya mai da kaidin maƙiyansu a kansu, Allah ya barrantar da su daga abubuwan da ake jifansu da shi wadda su barrantattu ne akai. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Na'am malam. Wa alaikum salam.
Ina tambayoyi ne guda biyu.
Na'am.
Mutum ne ya je aikin haji.
Na'am.
A cikin aikin haji na bai hajjin tamattu'i.
Ya.
Aikin hajjin tamattu'i. Da ya je aikin hajjin nan, akwai masu kwamiti da aka naɗa masu hadaya. Da ya je sai ba da kuɗin a masa hadaya. Su kuma sai suka manta. Sai da aka dawo gida suka mayar masa da kuɗinsa. Yanzu zai saya a nan yayi ne ko kuma?
Ai ba zai yi a nan ba, dole sai a can. Tunda an samu larura ta shigo, shikenan sai ya tura a yi mishi a can. Ita hadaya ka'ida hadiyan baligal ka'aba ne, ita sai a can ake yin ta. Ba dama a yi hadaya a Najeriya. Ai da duk naman da kowa ai ya mora. Na'am, na'am.
Mutum da ke da iyaye sun sai iya karanta Qur'ani.
Abin da ya kamata, mafi tsadar abin da ake buƙata, addu'a. Ba laifi ka yi musu wani abu da ake kira sadakatu jariya, ka yi wani abu ga iyaye, wannan ya halatta ka yi musu irin abin da ya shafi masallatai, famfo, borehole da waɗansu abubuwa. Amma abin da aka fi buƙata, ku ji jama'a, shine addu'a. In mutum ya mutu, gangariyan abin da aka fi buƙata gare ku a gunsa, ku mishi addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya mishi rahama. Wannan shine. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin. Na'am.